Ahkamul Qur'an, hukunce-hukuncen Qur'ani yake fitarwa. Tafsirin nan na al-Imam al-Qurtubi, kamar yadda za mu zo mu ji a waccan muqaddima ta mu ta bana insha Allah ta'ala, ya gina mafi yawancin shi akan shi ne. Dan haka Ibn al-Arabi mutaqaddimi ne akan al-Imam al-Qurtubi. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. To yake cewa ai Ibn al-Arabi sai ya ce shi kuwa fassarar da ya gamsu da ita, Allah yana cewa annabi ne ka bauta Ubangijinka sannan ka rinka yanka dabbobi gare shi. Fala yakun amaluka illa liman khassaka bil kautsar. Dan haka aikinka na ibada kai ya kasance ga kowa sai ga wanda ya keɓe ka kai kadai, ya keɓe ya baiwa kautsar. To wa bil hari, to kai ma abin da ya dace an yakuna jami'ul amali yuwazi hadhihi al khususiyya min al kautsar. Kamar yadda Allah ya keɓance ka kai kadai da wannan tafki, to ya dace kai ma ka keɓance shi da ibada shi kadai. Wa huwa al-khairul kathir, shine alheri mai yawa, allazi atakahu Allah, wanda Allah ya baka. Aw an-naharu allazi tinuhu miskun, ko kuma wannan tafki ko korama wadda ƙasar ko yashin da ke cikin wannan tafki turaren almisk ne. Wa adadu aniyatihi nujumus sama, sannan adadin kofunan da ke bakin tafkin wanda jama'a za su sha ruwa kama adadin taurarin da ke sama. Amma an yi waziya hadhihi salatu yawmin nahari wa dhabhu kabshin aw baqara aw badna, fadhalika yab'udu fi at-taqdiri wat tadbiri. Kun ji Ibn al-Arabi sai rushe waɗancan fassarori, ya ce amma a ɗauki wannan ma'ana a ce wai ma'anarta Allah yana umarnin annabi ne da yin sallah ainihin ta idi da yanka ainihin hadaya ko rago ko saniya ko raƙumi, ya ce wannan ko a ƙaddarawa ma bai kamata ba, ko a tsaya a lura ma wannan fassarar ba daidai ba ce. Wa muwazanatu sawabi lil ibada, da kuma yadda ainihin za a gwada irin sakamako ga ainihin ibada din, wato asali ba wai sallar idi kadai ba, a'a ibada Allah madaukakin sarki yake nufi, amma sai ya tsayo akan cewa kai sallah. Wallahu a'lam. Al-imam al-Qurtubi ya ce Allah madaukakin sarki shi yafi sanin daidai. Asaniya, jama'a kun ji mas'ala ta farko kenan. Yanzu a ƙarƙashin wannan mas'alar mun ji dai daga cikin ma'anar fasalli li rabbika wanhar, imma ana umarni da sallan ne da yankan, ko kuma kamar yadda Ibn al-Arabi ya ce al'amarin ya fi haka faɗi, umarni ne da ibada, amma saƙon yana ɗauke ne da cewa kamar yadda Allah kai kaɗai ya ware da wannan tafki, to shi kaɗai za ka ware da bauta. Don haka sai zama ita wannan aya madadin a fahimce ta a ƙarƙashin fassarar Sayyidina Ali da wasu malamai, aya ce ta fiƙihu, to sai a fahimci cewa aya ce ta aƙida, tana umarni da kaɗaitar da Allah ne wajen ibada. Ina fata an gane. To mas'ala ta biyu ya ce qad madal qawlu fi surati Safat fil udhiyya wa fadliha. Dangane da layya ta iya yiwa ka ce ko malam zai dan yi mana bayani dangane da layyatin da ya dan fara tsukaro bayanan, sai ce a'a, a can cikin suratu Safat ya tsaya ya tattauna maganganu akai wa fadliha da kuma falalai layya wa waqti dhabhiha da lokacin da ake yanka ta, fala ma'ana li i'adati zalika, babu wata buƙata da za ta sa a maimaita haka. Wa zakarna aidan fi suratul Hajj jumlatan min ahkamiha, ya ce haka nan da muka zo suratul Hajj mun faɗi tarin hukunce hukunce masu yawa dangane da abin da suka shafi ainihin wato hukunce hukuncen layya. Qala Ibn al-Arabi, babban alqali Ibn al-Arabi ya ce wa min ajibil amri, daga cikin al'amari mafi ban mamaki, anna Shafi'i ya qala, Shafi'i ma cewa yayi inna man dhaha qabla salati ajza'ahu. Kaji raddi zai wa Imam Shafi'i. Wa hukka lahu an yarudda alayhi لأن عنده حديث صحيح ثابت في الصحيحين عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Yace abun mamaki, Imam Shafi'i ya ce mutumin da ya yanka layya kafin sallar idi ta yi, ya ce wannan magana abun mamaki ce, domin wallahu ta'ala ya ƙulu fi kitabihi, Allah Maɗaukakin sarki cewa ike yi a cikin littafin shi, fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka sannan ka soke dabbobi. Kaga kamar Ibn al-Arabi ya sake dawo fassarar da ya kaucewa, ko kun fahimta? Amma ya ɗauko wannan fassara ne don ya rusa magana Imamun Shafi'i da Imamun Shafi'i ya sauya tartibin. Ko kun fahimta? Ai Allah cewa ya yi sallah sannan Sai abin da ya shafi abin nan. Fa ba da bis salati qabla an-nahari, sai ainihin Allah madaukakin sarki ya fara ba da umarni da yin ainihin sallah kafin yanka hadaya. To a nan idan ka dubi mas'ala a usulance, don Imam Shafi ƙwararren malami ne a ilimin usul. A usulance idan ba dan akwai nassi na hadisi wanda ya zo ya rugurguza magana Imam Shafi'i ba jama'a, in dai za a yi amfani da ilimi ne na usul, to fatawa Imam Shafi'i mafi karanci za ta iya samun ɗan gindin zama, tunda cewa ya fasalli li rabbika wanhar, wawu ne na atafi, baya wajabta tartibi, baya wajabta tartibi. Wannan wata mas'ala ce a cikin usulul fiqh, sai ka samu manya-manyan littattafai ga sunan irin su ainihin Ilamul Muwaqqi'ina na al-Imam Ibn al-Qayyim da kuma littafin Shaukani Irshadul Fuhul, su ne za su warware maka wannan mas'ala. Shin dokoki da ke zuwa a cikin Alkur'ani Allah ya jero su ba tare da ya yi amfani da harafi na tartibi ba da tarahi, shin kana da damar canzawa? Misali, yanzu wajen kafara, Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi lissafo kafara da wawu ne attafa ba da summa ba, kaza da kaza da kaza. Misali mu ɗauko kafara ta me, ta zihari. Me Allah yake cewa? A ta zihari ma Allah ya kawo ta da tartibi, dan yana cewa faman lam yajid wa man lam yajid, ko? To amma an ka ɗauko kamar ta rantsuwa, menene Allah Maɗaukakin sarki yake cewa? Kafarar rantsuwa, kafarar rantsuwa cikin Alkur'ani. Subhanallah, ba alarammomi, ko da yake ƙaramin aji ne babu mamaki, amma abin da kamar ɗan mamaki kuma in an koro wasu ayoyin kuna tarawa. Yanzu babu wanda zai iya tuno ayar da ta magana hukuncin rantsuwa a cikin Alkur'ani? Daga murya kaka ji tsoro. Eh? La yu'akhidhukum Allahu fil lagwi bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. To sai ce me? Fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna bihi. Ha? Haka? Yaya ne jama'a? Fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhunna. Ko dai abu na farko kafara ya ce ciyar da miskine guda 10, sai ce koyi musu tufafi, sai ce me? Au tahriru raqaba ko yan tabawa. To yanzu wannan au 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 da ta zo a wannan tsakanin da wancan tsakanin da wancan tsakani, tana ba da zaɓi ne ko tana ba da tartibi ne? Ma'ana in na zo yanzu an fara cewa ciyarwa, tufasarwa, tufatarwa, sannan sai aka faɗi me? ‘Yantarwa. Don na zo na zaɓi ‘yantar da bawa tun farko, na yi daidai? Sai da malamai suka tattauna a nan. Ita ce mas'alar irinta a nan, fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka. Sai Allah ya ce wanhar, bai ce summan har ba. To a ƙarƙashin wannan Imamu Shafi'i ya shigo da fatawar shi akan cewa za ka iya sauya umarnin, ka fara yin yanka sannan sai ka yi sallah. To shine Ibn al-Arabi yake cewa abin mamaki, ya ce ƙur'ani dai ya fara bayyanawa da cewa sallah za a fara yi, sai kuma ya bayyana yanka. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في البخاري وغيره، يتي أتكن صحيح البخاري دا مسلم دا مسند الإمام أحمد، النبي صلى الله عليه وآله وسلم أرويت حديثي دا غريشي عن البراء بن عازب قال Daga Bara'u dan Azib ya ce, awwalu ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalliya. Abu na farko da za mu fara yi a wannan yini namu a yau shine mu yi sallah. Thumma narji'a, sannan sai mu koma, fananhara, sai kuma mu je ainihin mu soke dabbobi. Man fa'ala, wanda ya aikata haka, faqad asaba nusukana, ya dace da ainihin wato ibadar mu ta wannan yini. Wa man zabaha qablu, amma wanda ya sake yanka hadaya shi kafin wannan lokaci na sallah, fa inna ma huwa lahamun qaddamahu li ahlihi, naman sallah ne kawai yanka wa mutanen gidan shi, laysa minan nusuki fi shay'in, ba shi da ladan komai na ainihin layya. Wa ashabuhu yunkirunahu wa habbaza al-muwafaqa. Ibn al-Arabi ya ce ko ɗaliban Imam Shafi'i suna inkarin wannan magana, sai ce to madalla da ya zama ɗaliban shi ma sun dace da ainihin sunna. Ko kun fahimta jama'a? Wallahu alam. Abinda wannan magana take so ta ce jama'a, a ranar sallah idan mutum ya sake ya yanka hadaya, ai layya, ku kiyaye jama'a, ya yanka layya kafin a tafi sallar idi ba te ba. To haka hukuncin yake a ranar sallah. Idan mutum ya waye gari, sallar asuba zai fara yi a nan Muzdalifa da muka gabatar. Mai aikin hajji babu sallar idi a kan shi, ba ma sunna ba ce yayi, domin alhazai da yawa suna da karambani, sai ka ji mutum ya matsa ya ce zai zo Ka'aba ne saboda ya samu sallar idi. A'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai sunnanta sallar idi ga mai aikin hajji ba. Mai aikin hajji in yi sallah asuba a nan Muzdalifa, abinda ake nema da shi akwai ayyuka guda huɗu akan shi a wannan yini. Abu na farko shine sai je yayi jifa. Abu na biyu sai yanka hadaya. Abu na uku sai ya yi aski. Abu na huɗu sai ya taho Makka ya zo ya yi tawafi da ake nufi da tawafin ziyara ko kuma tawafi na ainihin ifada. Waɗannan ayyuka yadda kuka ji su haka ake jeranta su a sunna. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin rahaman shi da tausayin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan ranar ya shar'anta idan ka zo baka samu damar ko wani daga cikin waɗannan abubuwan sun maka kunci, idan ka gabatar da wani cikin waɗannan guda huɗu to babu laifi, sai dai akwai wani sharaɗi akan guda ɗaya. Bari in tsaya in ta karkare in yi waɗannan bayanan ba don komai ba saboda alhazai da waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai azurta da zuwa aikin hajji su tsaya su fahimci wannan ibada. Ibadar aikin hajji ba shakka tana da ɗan ruɗarwa hatta ga malamai idan ba waɗanda suka saba zuwa duk shekara abin ya riga ya zauna a cikin tunaninsu ba. Wani lokacin hatta malaman in suka daɗe ba su je ba sukan ɗan samu ruɗewa saboda ba abu ne na yau da kullum ba. Idan aka hau Arafa ranar 9 ga wata, idan aka a filin Arafa ake sallah azhar da sallar la'asar a daidai lokacin sallah azhar shine kamar lokacin 12:30 ko ƙarfe 1. Waɗannan salloli da za a yi su, za a yi su jam'an a lokaci guda. Kiran sallah ɗaya, iƙama guda biyu ga kowace sallah. Amma kowace sallah raka'a biyu za a yi domin a matsayin kasuru ce. Wannan kasuru hatta ga mutanen Makka waɗanda suka taho aikin hajji kasuru za su yi, domin fitar su zuwa ainihin filin Arafa. Na farko dai tukuna filin Arafa ba harami ba ne. Filin Arafa da shi da filin garinku duk ɗaya ne, hillu ne. Don haka ko kisan kai za su yi a jahiliya sai su ɗau mutum su fita da shi Arafa, don sun san nan ba shi daga cikin territory na ainihin wato harami. Sai ku kiyaye wannan. A ƙarƙashin wannan, a jahiliya in suka taso aikin hajji, Ƙuraishawa ba sa hawan Arafa su, saboda sai su ce Arafa wajen harami ne, su kuwa mutanen harami ne, ba zai yiwu su haɗa da waje ba. Don haka in suka taho suka taho sai su cije a nan daidai Muzdalifa. Sauran alhazai in suka taho suka taho sai su hawa Arafa, sai su zo sai su same su a Muzdalifa. Da Annabi ya zo sai suka ce to bari mu ga mutumin nan, dan mun ga take-taken shi dama komi in ya zo sai ya yi ba irin namu ba.
Shin irin namu zai yi ya tsaya a nan tunda danginmu ne ba Quraishi, ko kuwa shi ma zai bi sauran jama'a ne? To Allah ya ce mishi summa afidu min haythu afada nasu. In kuka tashi ku musulmi sai ku biyo ta inda sauran jama'a suka biyo, ku rabu da Qurayshawa. To da suka ga haka fa sai suka ce ai da ma mun faɗa, ba abin da ya rage namu sai da ya saba mana. Da annabi ya tashi ya je ya hau Arafa. To a filin Arafa nan kamar yadda muka ce sallah azhar da la'asar za a yi su a lokaci guda, kiran sallah za a yi ƙwaya ɗaya, amma iqama kowace sallah za a yi. Idan aka yi wannan an gama Arafa. Ita hawan Arafa din da ake cewa ba wani wuri ne ake hawa wai sunan shi Arafa ba, a'a, bahaushe ne kawai, kamar yadda sallar juma'a ma sai ce an hau juma'a, an sauka, an hau idi, an sauka. Ina fata an gane. Dan haka ba wani wuri ne ake hawa ba. Wannan dutse wanda asalin sunan shi ba Jabalur Rahma ba, Jabalur Rahma ma da ake faɗa wannan dutse da ke filin Arafa shi kanshi kuskure ne, sunan shi Jabalu Ilal. Jabalu Ilal. Ga littafi nan cikin tarin littafan nan namu muna da su akan ayyukan hajji wanda gaba ɗaya ka tarihin dutsen. Wannan dutsen ba a hawan shi, hawan shi ba sunna ba ne, ba addini ba ne, ba wata ibada da ake zuwa a hau can kololuwar shi ayi. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a gefen shi ne, ba kan shi ba, a gefen shi ya tsaya ya yi addu'a, ya ce waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif. Ni a nan na tsaya, amma fa filin Arafa ko ina wurin tsayawa ne. Ya ce don haka ku tabbata kun shiga filin Arafa, amma ku fita daga Wadi Urana. Wadi Urana wani kwari ne wanda za ga an yi mishi gada. Duk waɗannan wuraren wajibi ne a je a nuna alhazanmu, saboda wani alhajin ya zo ma nan yake turjewa kawai, bai shiga Arafa ba, shi ya baro harami kuma bai shigo Arafa ba. Kaga da tsayawa a Abia State din shi kawai ya yi zaman shi a can, don ba a san wurin waye taho ba yanzu. Shi ba a hillu ba, shi ba a asalin inda aka ce mishi ba, shi ba a haramu ba, shi ba a hillu a inda aka ce mishi ba. Don haka annabi ya rinka ce musu ku tashi daga batun Wadi Urana, Wadi Urana ku tashi daga cikin shi, kwari ne wanda za ga yanzu an yi gada, sai kun haura shi tukuna sannan za ku zo ku ainihin shigo filin Arafa. To in aka sauka daga Arafa jama'a, masu tawowa a mota, masu tafiya a ƙasa, sai a iso. Idan aka iso sai a samu sai a yi ainihin sallah a Muzdalifa ta isha, ta magariba da isha. Magariba a yi raka'a uku, isha a yi raka'a biyu, kiran sallah guda ɗaya nan ma, iƙama kowace sallah a yi mata guda biyu kenan. Wannan kamar yadda na ce yakan kai ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11 da gwargwadon yadda ka iso. To idan kai wannan salloli na farilla, babu wata sallah ta sunna kuma da ake so kai, domin wannan daren sallah ne. Ka wuna a wurin hawan Arafa akwai gajiya, kuma gobe sallah akwai ibadoji da za ka yi, don haka ba shi daga cikin sunna ka ce za ka ainihin wato yi wasu ibadoji, sai ka samu ka kwanta. Jabiru dan Abdullahi, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce a wannan dare annabi sallallahu alaihi wa sallama kwanciya ya yi bacci, bai yi wasu ibadoji ba. Haka hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim. To hadisai ne waɗanda ba su inganta ba, waɗanda suke ba da falalar yin ibada a wannan dare na sallah ba ingantattu ba ne. In ka je ka karanta za a gansu a cikin littafin At-Targhib wa Tarhib na Al-Hafiz al-Munziri, wanda Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin shi Sahihu Targhib da Da'if Targhib duk yayi isharori ga bayanin cewa waɗannan hadisai ba tabbatattu ba ne. Dan haka a wannan dare sai ka kwanta kai bacci. To idan aka yi sallar asuba, ku kiyaye jama'a, ba a barin wurin, ba a kwanciya, sai kuma a miƙe sai a fuskanci alƙibla. In so samu ne ka zo daidai ainihin wato wurin inda masallaci yake, zaka ga Mash'arul Haram kenan, da Allah madaukakin sarki yake cewa ainihin wato wazkurullaha inda al-mash'aril harami ka zikrikum aba'ikum aw ashadda zikra. To wannan Mash'arul Haram shi kuma daga Muzdalifa din dan kwari ne zaka karaso, zaka ga masallaci nan babba an sa mishi Masjidu Mash'aril Haram. To sai ka tsaya in so samu ne a wannan wuri ka fuskanci alƙibla a tsaye, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, ka miƙe hannayenka kana ta addu'a, duk alkhairai ka roƙa, ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka ga gari ya yi haske kafin rana ta fito, sai ka bar wannan wuri, sai ka ainihin to wurin jifa.
Idan ka taho wurin jifa, sai ka zo a wannan rana za ka yi jifa ne aljamra alkubra, wurin jifan shaidan babba. Dama guda uku ne, akwai babba shine za ka fara samu. Ina fata akwai babba, akwai babba, akwai ƙarami na tsakiya, akwai ɗan mitsilin shi. To wannan da za ka zo ka fara samu, jamratul kubra, to ita ce za ka ainihin fara jifanta da tsakon kwami guda ainihin wato, a ita ce ta ƙarshe, afwan, ita ce ta ƙarshe. Za ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Idan ka zo ka jefe ta, in ka zo za ka zo mata ainihin ta ɓangaren hagunka ne. Don haka kana zuwa sai ka juya, don sanda ka gangaro daga Muzdalifa kana towa wurin jifa, to kana kallon Makka ne. Ku kiyaye, kana tahowa kana kallon Makka ne, ka taso maka gaba. Don ka zo sai ka juya, sai ka mai da hagu, Makka sai ta zama hagunka. Ko kun fahimta? Mina da Muzdalifa din sai ta koma maka dama, sai ka fuskanci jamra din da tsakon kwami guda bakwai, sai ka jefe ta. In ka jefe ta kana kabbara, shikenan. In ka gama sai ka tafi, ba addu'a a wannan gurin. Kun ji aiki na farko da za ka yi a ranar ainihin wato sallah in kana aikin hajji. Daga wannan jifa sai ka dawo Mina, ka tafi mahauta, ka je ka sai dabba ka yanka da hannunka in so samu ne, ko ka ba wani ya wakilce ka. To abin da yake faruwa, ita wannan fatawar yadda muka faɗe ta asali haka take, shine jifa, yanka, aski, sannan sai tawaful ziyara ko tawaful ifada. To wannan fatawar ba dole a bi ta ba, saboda akwai turmutsitsi a wannan rana. A ƙarƙashin wannan turmutsitsin Annabi ya sassauci sallallahu alaihi wasallam. Idan ka taho wurin jifan nan, wani lokaci sai kaga kaya awa 5 akan hanya, tafiyar kuma duka duka bata wuce minti 15 ba, amma za a kai lokacin da za ka ga za ku iya kaiwa minti 30 ba ku motsa ba saboda gosulo. To duk duniya ta taho lokaci guda, duniyar aikin hajji nake nufi. Kaga al'amari yayi tsanani. Don haka abin da ya dace, in kaga turmutsitsin yayi tsanani, sai kai ka haƙura da jifan, sai ka tafi mahauta, sai ka je sai ka yanka. A lokacin za ga mahautar ba kowa. In ba haka ba, samu wuri a nan ka tsuguna sai ka yi aski. Idan ka ɗan ba da wannan tazara ka yi aski, sai ka ga zai yiwu ka je ka yi jifa yanzu, sai ka je. In ba zai yiwu ba, sai ka je sai ka yanka. Kafin nan sai ka ainihin ga jama'a sun ragu, domin shi wannan jifa za ka iya jinkirta shi har zuwa dare. Kaga ashe babu matsala. Ko kun fahimta jama'a? Kuma yin shi da farko bai fi falala ba fiye da yin shi a tsakiya ko a ƙarshe. Babu wanne ne ya sauƙaƙa gare ka, shi za ka yi. Saboda haka wannan ibada idan ka yi ta, to sai kuma sai ka taho cikin Makka, sai ka zo sai ka kewaye Ka'aba so bakwai, ka yi sallan nafila raka'a biyu. To shikenan ka kammala aikin hajjinka kakaf, saura zaman Mina na kwana 2 ko kwana 3 wanda ya rage maka. To amma a nan akwai wata batarnaka. Batarnakan nan ita ce, idan baka samu damar zuwa kai wannan tawafi a wannan rana ba kafin rana ta faɗi, ku kiyaye, to baka da damar ka ainihin kwana babu haraminka. Ga yadda bayanin yake. Daga lokacin da ka je kai jifa, to shikenan ya halatta ka cire kayan aikin hajjinka, ka mai da kayanka na gida, ka shafa turare a jikinka da jikin tufafinka. Komai ya halatta gare ka sai abu ɗaya, shine jima'i, bai halatta ba tukuna. Ina fata an gane. To idan ka ɗauki wannan fatawar ka cire kayanka, ka je kuma kai aski, kaga dama ka yi jifa, ka je kai yanka, to me yiwa nan ka je, nan ka je, nan ka je ɗin nan ya ɗaukan maka lokaci sai rana ta faɗi, ko baka shigo Makka ka je ka kewaye Ka'aba ba. To yanzu sai ka cire wannan tufafi da ka sa na gida, sai ka dawo sai ka sake ɗaura haraminka, ka Ka koma matsayin Alhaji, duk abin da ya haramta ga Alhaji ya haramta gare ka. Hadisi ya zo da wannan fatawar a cikin Musnadul Imami Ahmad, sahihin hadisi. Yana nan a cikin littafin Manasikul Hajj na Malam Nasiruddin Al-Albani. Wannan ita ce doka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saba ta kuma haramun ne. Abin da yasa ba wai saba wannan fatawar ba, galibi yanzu ana wuce haka ma, sai a ce wa mutum ai kawai da zaran ya sauko daga ainihin wato dawafi daga Arafa, in ya zo ya jifa, ya haɗa jifan na kwana 3 ya yi a wannan ranar. In ya haɗa na kwana 3 ɗin nan ya yi, kawai ya taho Makka ya zo ya sadaka kawai. Wannan fatawar jama'a babu ita gaba ɗaya a wurin malamai. 'Yan takife ne kawai suke ba da ita, kuma suna ba da ita ne ga 'yan siyasa, saboda 'yan siyasa suna ɗiban sadakar ne su ba su. To haramun ne a yi aiki da wannan fatawar. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, idan kai jifa, kai aski, kai yanka, sai ce idan rana ta faɗi baka samu damar yin ɗawafi ba, sai ce to ka koma cikin harama kamar yadda kake tunda. Don haka sai ka sanya haraminka, sai kai kwanciyarka. Idan Allah ya kai mu gari ya waye, rana ta bullo, sai ka taho Makka da wannan harami a jikinka, ka zo ka kewaye Ka'aba. Idan ka kewaye Ka'aba, kai duk abin da ya kamata na wannan ɗawafi, to shikenan sai ka dawo. In ka dawo sai ka cire, sai ka mayar da kayanka na gida. To nan kuma komai ya halatta gare ka, har da jima'i. In kuna tare da iyalinka har jima'i a nan Mina za ka iya yi. Sannan sai wannan doka da ta zo a cikin Alƙur'ani, faman ta'akhkhara fi yawmayn fala isma alaihi, ha, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alaihi, wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Wanda ya ta'ajili shine me ya gaggauta bayan sallah da kwana ɗaya da kwana biyu sai mutum ya taho, babu laifi. Wanda ya kai uku fa ya yi daidai, amma sai Allah ya ce inda tsoron Allah ne. Wanne annabi ya yi? Jabiru ɗan Abdullahi a cikin hadisin can nashi da ne ishara ya ce annabi ya yi kwana 3 ne. Don haka abinda annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi shine kwana 3. Don haka in ka samu sarari to ka zauna har zuwa kwana 3 ɗin nan. Ina fata an gane. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, idan mutum zo Muzdalifa ya zo abin da ya kamata fara yin jifa, ya ga da wannan gudu ba, zai iya komawa Makka sai wata tawafi ko ziyara, ya dawo ya aski, sannan kuma ya zo.
Na'am. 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 Zai iya yi, amma da sharaɗi. Idan bai yi ko ɗaya cikin waɗannan ayyukan ba, in zai taho maka ɗin sai dai ya taho da kayan shi na ihrami. Misali kamar ƙarfe 7 na safe ne, sai kaga cewa akwai turmutsitsi a wurin jifa, akwai turmutsitsi a wurin yanka, akwai a wurin aski, duk yana faruwa. To sai kaga kawai kana tsallakowa ka taho maka, sai kuma ka ga nan da sauƙi. Wani lokacin duk za ga akwai turmutsitsin, saboda yanzu musamman kun ga indiyoyin nan da jajayen nan ba ruwansu da wata fatawa su. Ranar sallah za ka zo ka same su duk sun haɗe abubuwan sun yi kawai sun zo sun yi zaman su, ba abin da ya shafe su. In ka je rumfunan su amina kawai da yamma duk sun tashi, ba ruwan su. Famanta ajala famanta akhara oho, in an je lahira a akharu ko a ajalu. Na haka abin da ya sa na kawo wannan bayanin shine ta iya yiwa ka ga turmutsitsin ya yawa a waɗannan wuraren uku ko ita ma Ka'aba in ka to sai ga turmutsitsin ya yawa. Don haka jama'a gaskiya kamar mu da muka daɗe muna zuwa aikin hajji, abin da muke mafi sauƙi ɗin galibi alhazai sai ga su suna ma kyama. Mu ne fa malaman su da ke musu wazi, amma ka ji zuku sun wuce malaman nasu. Ta cewa Alhaji saurara Alhaji, je ka dan uwanka ya maka aski kai ma kai mishi. Wani lokacin kuka ba da tazara ta awa 2 duk inda turmutsatsin yake sai ka ga kamar gosulo ne a nan, wani lokacin minti 5 ne.
Sai ga duk abin yayi sassauci. To wannan turmitsitsin abin da mu muke shine sai ka je ka tsuguna, sai dan uwanka ya maka aski, kai kuma kai mishi. Kafin awa ɗaya kun gama wa junanku aski, sai ka shiga, sai kai wanka, sai ka sa kayanka. To sai ka fara nazarin yanzu wanne ne zai fi sauƙi gare ka. Shine sai ka taho Makka. Idan ka hawo mota ka taho Makka, sai ka zo sai ka yi ɗawafin. Idan ka yi ɗawafin, sai ka ainihin dawo Mina. Idan ka dawo Mina, ka zo sai ka dubi yankan nan za ka iya yin shi da daddare. Yankan nan za ka iya jinkirta shi sai gobe ko jibi ko gata. Yankan nan za ka iya ba wani kuɗi ya je maka. Yankan nan za ka iya dawowa Makka kafin waɗannan ranaku su ƙare ka zo ka yi. Ashe kun ga babu matsala game da yanka. To kaga sai ka ɗauki matsalar yanka mai sauƙi ce. To sai matsalar me? Sai matsalar jifa. Matsalar jifa kuma in baka sami da daddare ba, ai da rana ba, a wannan rana sai ka yi ta har dare, har kafin alfijir ya bullo, an baka izini. Don haka sai ka ga in muka je da daddare, wani lokacin 11 na dare, kai wani lokacin ma ƙarfe 9 na dare, sai ga ka har jikin jamra din, har jikin wurin jifan shaidan din ma, ka kashin gida ma ka kalle ta da kyau kai don ba kowa. Amma nan za ka ga zannuwa da ihrami da abubuwa an tattake tsofaffi, wasu sun mace, wasu sun karairaye. Duk shekara sai an samar da haka, tare da cewa yanzu hukumar Saudi Arabia din ta samar da wurin jifa hawa na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har na 11. Ana nan ana aikin duka dai dan a rarrage din. To amma duk da haka ita ta yi abin da za ta yi, jama'a kuma dole su taimaki kansu. To amma kullum matsala ita ce sabon Alhaji. Duk inda kaga sabon Alhaji to mutahammisi ne, zai zo da ɗimin ƙirji, da ka ce mishi Alhaji ɗan saurara, sai ce akramakallahu, ai bari, akramakallahu bari dai je, ba komi ba komi. Haka wani matashi ɗan Kano ya bugo min wa, akramakallahu ƙarfe nawa za mu fita? Na ce wai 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 sai 11 dare. Ya ce akramakallahu ba za ta gudu ba. Na ce a ba komi. Shi kenan. Ashe a lokacin nan kawai yana aje waya sai tafi. Kafin lasar sai aka yi min waya aka ce ya rasu. Taka taka da shi. Kawai matan shi da 'ya'yan shi sai buga musu waya kai aka ce ya rasu. Dan Kano ne, Allah ya gafarta mishi. Saboda haka gaggawar ba ta da wani ma'ana. To amma alhazai galibi wani sai ga in arafan ce aka ce mai, sai ga Arafa fa za ta gudu ne. Duk komai sai ka ga a gurguje a gurguje suke ko. To sannan kuma duk su gama wannan gaggawa, sai ga sun dawo maka, sun zo kuma sun zauna, sai ka ji sun fara cewa yaushe za a kai mu gida. Ba ta da wani amfani gaggawa. Kamar aka je aka zube alhazai ne a Makka, an zo nan an zube su a Hajj camp, sun yi kwana 2 jirgi bai kwashe su ba, sun galabaita, sun gaji. An ɗibe su an je da su a jirgi, baki na wari, jiki na ɗoyi, an tafi an je Jidda, ana zuwa ba hutawa, an kwashe su an tafi Makka. In ka ce musu to a shar'ance yanzu zaka iya kwanciyarka da haraminka, ko nan da kwana nawa sai kai umararka. Zaka iya zuwa kai wanka, ka wanke jikinka fes, sai dai ba za ka sa turare ba, ba za ka aske gashin hammata ba, ka sai wani sabon harami ka ɗaura. Bayan kwana 2 in ka huta jikinka ya dawo, sai ka je kai umara. Sai ce ina ina ai karama kalla bari dai sai mun dawo. Wani lokacin har su koma suna tsegumin mu, sai su koma suna tsegumi cewa mu muka yi musu wa'azi a yi, gashi kuma mun zo mu mun yi kwanciyar mu, ai ba hutu aka zo ba. A'a yau amma ibada kuma da aka zo ai ba a ce a yi ta hajaran majaran ba. Kaga mutum Alhaji ya fito ya gama umara sai kamar zakaran Kirsimeti yana ɗan gashi haka. Ya Alhaji ya ce wallahi duk sun take ni. To sai maka gafara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Dan haka jama'a kun ji dangane da wannan al'amari, gaskiyar lamari waɗannan ibadoji dole ne a ranar sallah guda huɗu ne.
To amma duk wanda ka gabatar ko ka jinkirtar babu laifi insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bari mu karasa, sai ce as-salisa, mas'ala ta uku, wa amma ma ruwiya an Ali alayhi salam fa salli li rabbika wanhar, qala da'il yumna ala shimali fi salah, kharrajahu ad-Daraqutni, faqad ikhtalafa ulama'una fi dhalika ala thalathati aqwali. Jama'a, dama shi wannan tafsiri na Qurtubi tafsiri ne na fiqhu, ma'ana malamai daga cikin ilimin su da Allah ya musu baiwa sai gano kuma ashe Qur'anin nan shi kanshi littafin fiqhu ne. Al-Imam al-Jassas ya rubuta littafi mujalladi 3, Malam Abubakar ya sa mishi Ahkamul Qur'an. Ibn al-Arabi mujalladi 4 ya sanya mishi Ahkamul Qur'an. Gashi nan manya-manyan malamai tun daga da har yanzu suna ta yi. Al-Imam Shafi Ahkamul Qur'an, Ahkamul Qur'an. Shine al-Imam al-Qurtubi da yazo sai ya ce al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. To Imam al-Qurtubi yadda yake nashi, wata matsala ita take haihuwar wata. Wai ka ji da ya ɗauko waccan fassara daga Aliyu cewa ba Aliyu ya fassara fasalli li rabbika wanhar cewa a ɗora hannu akan ƙirji ba, kamar ya wuce matsala ko ashe ya dakatar da ita ne, yanzu zai tattauna ta. Sai ce to ita wannan matsala ta ɗora hannu akan ƙirji a sallah, malamanmu na Maliki, an kana karatun littafin Qurtubi ko ba Maliki, in ka ji ya ce qala ulama'una, to ba Maliki ne, yana cewa malamanmu na Malikiya kenan. Idan ba Shafi'i ne ka ji ya ce qala ashabuna, to ba Shafi'i yana nufin mazhabin Shafi'iyya. Dan haka yace faqad ikhtalafa ulama'una fi zalika ala thalathati aqwali, malaman mu sun yi saɓani suka faɗi maganganu guda uku. Al-awwal, maganar farko, la tuda fi faridatin wala nafilatin, suka ce ba a ɗora hannu a ƙirji akan ɗaya ko a farilla ko a nafila, li'anna zalika min babi li'timad, saboda suka ce yin haka din to wani dogaro ne, wani jin daɗi ne, wata kashin gida ce, wala yajuzu fil fardi, ita ko kashin gida ko jingina bata ainihin wato halatta ba a cikin sallar farilla, wala yustahabbu fil nafali, a cikin nafila kuma ba so ake ba, ko da ike ya halatta a nafila amma ba a so. To dan me zaka yi? Kun ji ra'ayi na farko na Malikiya cewa ba a ɗora hannu a ƙirji a sallah, a farilla ko a nafila. Mecece hujjar? Ba hadisi suka ce suna da shi ba, su ba su ce suna da hadisi ba. Don haka masu goyon bayan wannan ra'ayin, in za su goyi bayan ra'ayin, su goyi bayan ra'ayin kaɗai, amma su masu magana cewa suka yin haka ɗin dogaro ne. Shi ko dogaro a sallar farilla wato bai halatta ka jingina ba. To ai haka ma in kai haka wato kamar ka ɗan ji daɗin tsaiwa kenan, hannayenka sun taimaka maka. Amma in kai haka kaga kowace gaba ta tsaya da kanta. Ka ji hujjarsu, ba su taɓa cewa suna da hadisi akan sakin hannu ba, asalinsu su waɗanda suka yi maganar. Asani na biyu fa suka ce la ya fa'aluha fil faridati, a cikin sallar farilla mai sallah ba zai ba, wa ya fa'aluha fil nafilati, a nafila zai iya yi isti'anatan, domin ya samu jin daɗi na tsayuwa, kamar yadda ya halatta ya jingina, ya halatta ya sallah a zaune, li'annahu mawdi'u tarakhusin, domin ita nafila wuri ne na sassauci. Kun ji magana ta nawa? Magana ta biyu, ita ma ba su ce suna da hadisi ba. Kuna jin wannan jama'a? As-salis, ra'ayi na uku, duk a cikin Malikiyan ne fa ake yanzu, ba a fita waje ba. Yaf'aluha fil faridati wan nafilati, zai aikata haka a farilla da nafila. Sai Qurtubi ya ce wa huwa sahihu, wannan shine daidai. Alherin karatun hadisi, duk abin da kake a duniya karka ki karanta hadisi. Imamu Ahmad ya ce dinun nabiyyu Muhammadin akhbaru, dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna 'anil hadisi wa ahlihi, فالرأي ليل والحديث نهار، فلربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Yana daga cikin alherin in kai karatun hadisi, duk ɓangaren da ka samu kanka sai kaga ra'ayinka ya fi kowa natsuwa, sai kaga kana da saiti. Duk inda aka kifa aka kada sai an ga a cikin waɗannan irin malaman kai kafi su saiti. Yanzu Qurtubi fa ba ya fita daga Malikiya ba ne, yana nan a malikiyar shi.
Amma kaga da ya kawo na uku ɗin sai ya ce shine daidai. Ya ce me? Li'annahu sabata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wada yadahu al-yumna ala al-yusra min hadisi Wa'il ibn Hujr. Saboda ya tabbata ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin Wa'il dan Hujr wa ghairihi, da shi da wani sahabin, ya ɗora ainihin hannun shi akan ɗaya, ɗaya hannun akan ɗaya a cikin ainihin wato sallah. Ina fata an gane. Wannan hadisi yana nan jama'a, al-Imamu Ahmad ya fitar da shi a lamba hadisi ta 18,866. Muslim a lamba ta 401. Imamu Ahmad ya sake fitar da ainihin wannan hadisi a cikin lamba ta ainihin wato 2,000 ko 22,849. Bukhari a lamba ta 740, amma a nan min tariqi Abi Hazimin an Sahal ibn Sa'adin qala kana nasu, Sahalu ya ce an kasance yi umaruna mutane, wato sahabbai, ana umarninsu an yada ar-rajulu al-yad al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salati. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama an kasance ana umarnin mutum ya ɗauki hannun shi na dama ya ɗora akan hannun shi na hagu a sallah. Qala Abu Hazim, Abu Hazim shi ya ruwaito wannan hadisi daga Sahal, ya ce la alamuhu illa yanmi zalika ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahal yana nufin Annabi ne yake umarnin mutane da su yi haka. Annabi yana umarnin mutane su ɗauki hannun dama su ɗora akan na hagu a sallah. Imamu Tirmidhi ya ruwaito daga sahabi Abdullah dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yarda. Ibn Mas'udin ya ce wata ran ya zo sallah sai ya ɗauki hannun hagu sai ya ɗora akan dama. Da Annabi ya gan shi sai ya juya mai, ya mai da dama akan ainihin hagu. Annabi ya tabbatar kenan ko? To wannan shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jama'a, kun ji wannan hadisin. Yanzu kun ga Qurtubi, wannan abin da ya shine Malam Yahuza ya a nan garin Zaria, da ya zo sharhin ainihin Askari a cikin Fathul Jawad, da ya kawo waɗannan ra'ayoyi da ma waɗansu ra'ayoyin wajen guda biyar, sai ce abin da yake daidai shine ɗora hannun, sai ya kawo wannan hadisin na Wa'il. Qala Ibn al-Munzir, al-Imam Abubakar Ibn al-Munzir, babban malami ne, har mai risala ya karantar, ya ce wa bihi qala Malikun. Imamu Malik shi kanshi haka ya ce a ɗora hannun dama akan na hagu a sallar farilla da nafila. Wa Ahmad, haka nan al-Imamu Ahmad, wa Ishaq, da al-Imamu Ishaq, wa hukiya zalika an Shafi'i. Shafi'i ma haka aka ba da labarin yayi fatawa. Wastahabba zalika ashabur ra'ayi, hatta yan ahnaf, hatta yan ahnaf, yan malam me ka gani, waɗanda suka fi dogara da ra'ayi fiye da hadisi, su da kansu cewa suka yi ɗora hannu ɗaya a kan ɗaya a sallah mustahabbi ne. Wa ra'at jama'atun irsalal yadi, amma an samu wasu jama'a su kuma suna ganin a saki hannu a sallah. Wa mimman ruwina zalika anhu Ibn Zubair wal Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nakhai. Qurtubi ya ce daga cikin waɗanda muka samu an ruwaito mana sun ba da fatawar cewa a saki hannu a sallah akwai sahabi Abdullahi dan Zubair. Wannan riwayar gata masu ta'aliki a ƙasa sai suka ainihin yi gyara, suka ce to tare da cewa Qurtubi ya ba da wannan labari, amma Ibn Zubair radiyallahu anhuma faqad qala Ibn Abdul Barri fi Tamhid. Al-Imam Ibn Abdul Barri da ya zo a cikin littafin At-Tamhid, bari ku ji abin da ya ce. Yace ruwiya an Ibn Zubair, an ruwaito daga Ibn Zubair, annahu kana yursilu yadayhi idza salla, idan yana sallah yana sakin hannun shi. Wa qad ruwiya anhu khilafuhu, sai dai kuma an ruwaito akasin haka daga gare shi. Haƙiƙanin al'amari riwaya daga gare shi bata tabbata cewa sakin hannun ba jama'a. Shaukani di ya kawo irin waɗannan maganganu, sannan ga sharhohin Muwatta nan, ga shi hadda na Ibnu Abdul Barr din daga sunan Aujazul Masali, shi ma di ya ɗibo waɗannan maganganu, amma babu wata magana daga ciki wadda take da hujja sai maganar cewa sakin hannu, ai runguma hannu din shine sunna. Ina fata an gane. Sa'annan Ibnu Abdul Barri yana da wani littafi mai suna Al-Intiqa fi Fada'il Salasati al-A'immatil Fuqaha, yana nan muna da shi a makarantar nan a cikin tarin littafan nan da ke tarihin malaman musulunci. Yake cewa Imamu Maliku tun da yake Ba a taɓa ruwaito cewa ya ainihin saki hannun shi a sallah ba. Abin da aka ruwaito shine ya runguma hannun shi a sallah. Sannan an samu sahabbai da suka ruwaito maganar runguma hannu a sallah da tabi'ai wajen guda 18. Ya ƙara jaddadawa ya ce har Maliku ya mutu bai taɓa sakin hannu a sallah ba. Don haka sakin hannu a sallah ba fatawar Imamu Maliku ba ce, fatawar Malikiya ce, wato fatawar waɗanda suka biyo baya ce. Ita kuma kun ji dalilinta cewa kawai suna ganin dogaro ne, amma ba hadisi suke da shi ba. Ya rage. Ga wani littafi nan yanzu yana yawo wanda wani mutumin Mauritania ya yi shi, ya sa mishi Hallun Niza. Ya ɗauko wani hadisi daga Mu'jamut Tabarani al-Kabir cewa Al-Khasib ibn al-Jahdar ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wani lokacin yakan runguma hannu, wani lokaci kuma yakan saki. Wannan hadisin ƙarya ne jama'a. Ga Mu'jamut Tabarani muna da shi a wannan makarantar, gashi can mujalladin shi kusan 22. Wannan hadisi bai tabbata ba. Wanda ya ruwaito shi Al-Khasib ibn al-Jahdar, ga tarihin shi nan muna da shi a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, a cikin littafin Mizanul Itidal, da littafin Lisanul Mizan, da littafin Ad-Du'afa wal Matrukin na al-Imam al-Bukhari, da na Nasa'i, da na Daraqutni. Dukkan su sun haɗu akan cewa wannan mutum maƙaryaci ne. Daga cikin waɗanda suka ƙaryata shi ma akwai al-Imam Yahya ibn Ma'in. To shine fa ya ruwaito wancan hadisin wanda ke cikin littafin Hallun Niza. Don haka har yanzu dai babu hujja dangane da a saki hannu a sallah. Su waɗancan da suka yi fatawar, kamar yadda na faɗi tun farko, na Malikiyar ba su wahala ba, don su ba su ce suna da hadisi ba. Yanzu ne wai waɗanda suke goyon bayan ra'ayin, madadin su turje akan su sun bi wannan ra'ayi, kuma ba za su dawo wa hadisi ba. Ya rage su da Allah Maɗaukakin sarki da kuma Annabi mai hadisin sallallahu alaihi wasallam. A asesi ta lalibe, amma maganar hadisi dai babu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Gashi ne yake cewa to daga cikin waɗanda aka samo cikin tabi'ai akwai Hassan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai. Gashi nan shi ma sai ya ce wa fihi ruya an al-Hasan wa Ibrahim annahuma kana yursilani aydihima fi salah. قال ابن عبد البر وليس هذا بخلاف، لأن الخلاف كراهية ذلك، وقد يرسل العالم يديه ليرى أن ليري الناس أن ليس ذلك بحتم ولا بواجب. Imam Ibn Abdulbarr a cikin Tamhid ya ce ko da ya tabbata waɗannan manyan malamai Alhassan al-Basri da Ibrahim Nakha'i suna sakin hannu kamar yadda aka ce, ya ce wannan baya nuna cewa sun zo da saɓanin abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan suka iya yin haka ɗin dan su nuna wa jama'a cewa rungumewar ba dole ba ce, amma ba wai dan da hadisi akai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To duk bayan da wannan ya gama sai ce qultu wa huwa marwiyun aidan an Malikin. Qala Ibn Abd al-Barri irsalu al-yadaini wa wada'u al-yumna ala shimal kullu dhalika min sunnati as-salah. To sai kuma ainihin wato aka ce shi Ibn Abd al-Barri ya ce sakin hannu da kuma ainihin wato rungume dama akan hagu a sallah, duk wannan na daga cikin sunnonin sallah. To wannan kuma Ibnu Abdulbar kaga ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi Alkafi, shi ma gashi can muna da shi, littafi ne mujalladi guda. Amma wannan magana kuma a zahirinta ta saba abin da ke cikin Tamhid, tunda a cikin Tamhid sharhin Muwatta ya tabbatar da cewa babu wani hadisi akan haka. Annabi bai haka ba, sahabbai ba su haka ba, tabi'ai ba su haka ba, ingantacciyar magana. Ina ne kuma yanzu zai ce wannan sunna ne ya daidaita shi tare da ainihin qabdu? Wannan magana gaskiya tana da rauni ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To saboda yadda lokaci ya kure jama'a, bari in takaito mana mas'alolin na al-Imam al-Qurtubi. Sai kawo ar-rabi'a ya ce wa ikhtalafu fil mawdi' alladhi tuda'u alayhi al-yad. A ina za a sa hannu din jama'a? Wasu suka ce za a sa a ƙirji, wasu suka ce za a sa a ƙasan ƙirji, wasu suka ce za a sa a kan cibiya, a saman cibiya, saman cibiya, a kan ruwan ciki kenan. An bar ƙasan ƙirji daidai inda zuciya take, an koma sama da cibiya a kan ciki. Wasu suka ce kan cibiyar, wasu suka ce a ƙasan cibiya. Don haka za ga a Hanaf sai ga sun yi haka, ba Hanafi sai ga yi haka sai haka. Hanafiyanci ne.
Abin da yake daidai daga cikin waɗannan su ne rungumewa ɗin a ƙirji, insha Allah ta'ala. Bayan wannan sai kuma ya ce alkhamisa, mas'alar ɗaga hannu. Ita ma kar ku manta, ba wasu sun fassara fasalli li rabbika wanhar da magana ɗaga hannu ba. Nan ma ya tabbatar da cewa hadisai sun zo ingantattu waɗanda suke tabbatar da ɗaga hannu a wajen kabbara harama da ruku'u da ɗaguwa daga ruku'u da kuma ainihin wato a wuraren ainihin sujuda. Hadisai sun tabbata gaskiya akan haka jama'a. A cikin Bukhari da Muslim an samu hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama ila salati rafa'a yadayhi hatta takuna hadwa mankibaihi. Annabi yana daga hannayen shi idan zai fara sallah har su daidai da kafadin shi, thumma yukabbiru, sannan ya kabbara. Wa kana yaf'alu dhalika hina yukabbiru lirruku'i wa yaf'alu dhalika hina yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'i wa yaqulu sami'a Allahu liman hamida wa la yaf'alu dhalika hina yarfa'u ra'sahu min as-sujudi. Ibn Umar ya ce annabi yana daga kanshi, yana daga hannun shi a wajen kabbara harama da wajen ainihin ruku'u, kuma yana daga hannun shi haka idan ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida. Amma annabi baya daga hannu a wurin dagowa daga sujuda. Haka Ibn Umar ya faɗi a nan. Amma hadisai sun zo sahihai cikin Sunan Abi Dawuda, kuma an samu sahabban da sun ga annabi na ɗagawa a wajen tafiya sujuda bayan ruku'u, da wajen ɗagowa daga sujuda, da wajen tafiya sujuda bayan an ainihin yi zama na farko da ke tsakanin sujuda guda biyu. Ku karanta littafin Tarhu Tasrib. Tarhu Tasrib gashi nan shi ma muna da shi na al-Imam al-Iraqi, mujalladi 4 ne. Yayi cikakken bayani dangane da daga hannaye a waɗannan wurare, sannan kuma da littafin Sifatus Sala duk sun bayyana ainihin haka. Don haka ingantacciyar magana jama'a ita ce daga hannaye a sallah a ko'ina sunna ne. Haka ya zo a cikin littafin Juz'u Raf'il Yadaini na al-Imam al-Bukhari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To jama'a, waɗannan su ne matsalolin da za mu tattauna a cikin wannan ainihin sura mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana fahimta da kuma albarkace mu a cikin abubuwan da muka karanta insha Allah ta'ala. Sai an zo karatu na gaba da ikon Allah za a ainihin wato karanta surar gaba, sannan kuma sai a yi tafsirin ta ita ma insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Siga ce ta tamrid cewa ruwaya, amma shi Qurtubin da yake fara da haka. Shi ya fara da haka. Ina fata an gane. Kun san al-Imam an-Nawawi da ya zo a cikin muqaddimar littafin shi Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab ya ce in aka ce wa hadisi ruwaya a farkon shi ishara ce ta raunatawa. Yace to amma abin mamaki da yawanci kuma manyan malamai ma ya ce sai ga ba sa damuwa da wannan. Kamar wai ce a magana Hausawa. Duk magana da aka fara ta da wai akwai alamar shakka. Amma kuma sai ga da yawanci Hausawa sai zo zai baka labari ya ce wai ka ji wani ya ce kaza da Allah ya taimaka. Na alaikum. Na'am.
Misali kamar wanda masallatan suka yi kashi biyu, ko da wancan sun sako, kai za ka iya yankawa ko sai?
Ya danganta kai wacce idin ka je. Idin da ka je in aka sako ita ce za ka yanka layya.
Ko da mutum bai samu damar zuwa ba.
In baka samu damar zuwa ba shikenan. Duk masallacin da ya zama na idi ne an sako shikenan. Waɗanda kuma suke wuraren da babu masallatan idin ma aka ce za su yi kiyasi da lokaci ne. In dai suka tabbatar cewa yanzu lokacin idi ya yi, kuma ana ganin duk inda masu sallar idi suke yanzu sun fara sauka, ya isar musu. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Na'am, ka yi magana na ce maka ka bari zan bincika. Na ce maka ka bari zan bincika insha Allah. Yana magana hadisin falalan qul huwallahu. Wa alaikum salam.
Yanzu kenan aka saukar da ayoyin Alƙur'ani wanda a lokacin nan bai fahimci ba.
A'a, ba bai san hukuncin su ba, sai dai ba a bashi umarnin ya bayyana hukuncin ba. Yakan faru haka. Ayoyi sukan zo sai wani lokaci sannan sai ka ga bayanin su ya zo. Amma cewa bai san hukuncin su ba, to ai kuma wannan yana daga cikin sunnan Allah, yana saukan mishi ne yana karantar da shi. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mata a aikin hajji ba aski suke ba, suna dan datse gashin kansu ne daidai da gwargwadon girman kan yatsa ya isar. Na'am.
Malam, da na ji ba maganin
Na'am.
Kuma a cikin manasik ɗin nan guda biyu. To sa'ayi ba a ina yake
Sa'ayi lokacin da aka yi tawaful ifada din ake yin sa'ayi. Innama mutumin da ya umara a umarar shi yayi tawafi yayi sa'ayi. Idan ya zo tawaful ifada in ya sake yin sa'ayi yayi, in kuma bi ba an ɗauke mishi. Eh. Za mu saurara a nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.